Ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yini?
Lafiya lau, na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Mama na gaishe ka.
A ina amsawa sosai wallahi. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sani baby na.
Yawwa.
Idan Fulani da nake baki labari.
Oh, shi ne wannan?
Eh, shine mana.
Ya kake?
Sannu na wani.
Lafiya ƙalau.
Ya abubuwa kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Ai ina ƙauye tun kafin na zo yana ta ban labarin ki. To ina isowa binni ko abinci ban ci ba, nace ni ya kawo in ganki. Eh, an ce ƴan matan binni akwai kyau. Sannu sannu abokina fa, kai ka dace wallahi.
Allah na Fulani.
Wallahi ka samo.
Kai! Da kai ma Allah ya baka kamar irin tawa.
Ha ba wannan ai ka sai da kaiken shanu. Yi magana ne. Daga nan.
Ma tsakani da Allah, yadda kuke da yarinyar nan, ni ban yi tunanin za ta iya cin amanar ka haka ba. Gaskiya na yi mamaki.
Mata kenan ai.
Na yi mamaki.
Mace?
Gaskiya mata kai.
Mace? Sai dai Allah. Ka san ma babban bakin ciki na ne?
Sai yadda kuke
Ka san uwana gaba ɗaya ba ɗaya ɗin wanda bai zo ba. Ana nan an cika gida Alhaji. Kai!
Assalamu alaikum. Abokina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai, assalamu alaikum.
A ne.
Me ke faruwa ne wannan hankalin shi wai ina yaje?
Kai, dole ka gama cikin irin wannan halin.
Ya aka yi?
Wannan yarinyar da abokin mu zai aura nan sura kwana 8 ya rage ɗaurin aure, yanzu awa magana aure babu shi, an fasa.
Wai wata yarinya?
Rukayya wai wannan wanda ya ɗauke ka kuka je gidan.
Ta fasa auren shi?
Na ba ita ta fasa ba.
Me ya faru?
Gwada ta aka yi a asibiti, aka ga ta, aka gano tana da wannan cutar ta zamani HIV.
HIV.
Kanjamau na nan tare da yarinyar.
Cutar kanjamau.
Abun bakin ciki ne kuma wannan abun farin ciki.
Wata yarinya wai?
Yarinyar da muka je wajen kare ita? Rannan?
Take cutar kanjamau?
A'a.
Kai kai kai!